Bismillahirrahmanirrahim. Gani nan a Madinatul Munawwara tare da Sheikh Hussein Zakariya, shahararren malamin addinin Islama a Najeriya, wanda kuma Allah ya sa yana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya kira domin gudanar da wannan aiki na haji na bana, hijira 1446. Akramakallah, wato tun ina Najeriya nake cewa Allah ya kawo ni na zo na same ka domin na ji menene ya faru ne. Muna samun wasu labarai waɗanda ba lalle ba ne ya zama haka, amma kai da yake na ga hotonka tare da shi malaminmu Dr. Ahmad Gumi, na ga tare kuka taho daga Kaduna, daga baya kuma sai na ga an ce ya koma gida, kuma shi fidda sanarwar da kansa. Akramakallah, me a taƙaice me faru ne don mu samu asalin gaskiyar labarin da ke faruwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ba wani abu ba ne, abu ne wanda yake wato duk mai tafiya yana tare da sa. Duk wanda ya saba tafiya yana iya shiga cikin hatsarin tafiya irin wannan. Wani lokaci mutum ya kan taka samun ɓarawo bai da laifin komai, kuma a kama shi da laifi. Sai daga baya tukuna idan an yi bincike a gane cewa bai da laifi, kuma a ba shi haƙuri. Wani lokaci ma har a biya shi ainihin bata masa lokaci da aka yi da kuma bata suna da aka masa, wato a biya shi diya. Abin da ya faru da Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi abu ne wanda yake dama ni na matsa mashi gaskiya, na ce mashi sai ya zo aikin haji, da ni da wani aboki na Alhaji Bashir Ibrahim. Ya matsa sai malam ya zo. Ina ce a'a, yana da aiki da yawa a garin nan, a bari ma bai ma da ƙoshin lafiya. Muka ce masa dai haƙuri, ana buƙatar shi ya zo, tunda an gayyaci malamai iri daban-daban, to shi ma da Allah shi ma ya zo. Ya yadda, ya aiko min da passport ɗin shi. Na ɗauki passport na kai ma shugaban hukumar alhazai, Professor Pakistani, na kai mishi. Nan take ya ce a kai visa. A kai visa, visa shi ta fito, har ma tashi ta riga ta fitowa. Aka bani passport, na je mai da shi Kaduna. Akan da zai zo Abuja ne mu tafi da shi tare, sai aka ce mana jirgin Abuja ya cika, kuma akwai watakila ɗan abu waɗansu shi da aka yi wanda ba ma ciki, so wani tafi Kaduna. Na buga masa wani cewa malam ka zama waliyi yanzu, bari ga nan zuwa Kaduna za mu tafi tare.
Na Allahu akbar.
Shikenan muka tafi Kaduna, muka haɗa, ya aiko ya zo har gidana ya ɗauke ni da asuba. Muka tafi airport, aka ci jirgi ba zai zo ba sai bayan lokaci mai sai a zahar. Mu koma gida mu huta, mu dawo ƙarfe kaza. Muka haka, muka yi haka. Muka samu rabo, muka samu abin nan tarbo da na jama'a musulmi masu yawa wanda suka ji farin cikin zuwan malam. Domin tun fitowa wasu daga Saudi Arabia shekaru masu yawa, sama da shekara 20, bai tafi irin wani tafiyar ta zuwa aikin hajji ba tare da ainihin wato kan sauran malamai na Najeriya. Muka shiga jirgi lafiya lau, aka karrama mu a cikin jirgin sama, muka fito airport, alhamdulillah, muka sauka a Madina. Muka taho, ina gaba yana bina, ina gaba yana bina, har muka zo wurin wato ma'aikatan masu binciken shiga da ficin wato baki a cikin ƙasashen su.
Yan immigration kenan.
Immigration kenan, eh. Aka ba da passport ina na wuce, shi kuma shine na biyu. Da aka zo kan shi sai aka ce mishi ya tsaya, hotonsa bai fito ba, akwai matsala kenan. Sai shi mai duba da ke kurtu ne sai ya kira wanda ya fi shi girma, shi ma zai duba ce wannan abu ya fi ƙarfin shi. Aka ce to malam da Allah ga kujera can, ya je ya zauna. To cushion a bayan su ya je ya zauna. Muka je muka fita muna jiran shi. Tsammanin ai abun ba da wuce minti 30 ba, ya kai awa 1, ya kai awa 3, ya kai awa 4, duk ba a ce mana ga abin da ga laifin da ya ba. Muna hangen shi, na hangen mu kuma. A wani lokaci ma har muna waya da shi. Shi babu komai, mu kwantar da hankalin mu. Tashi ya je ya sallah, ya dawo, ya je ya zaga ban ɗaki, duk muna kallon sa.
Eh, wato dai wannan shamakin na kuku riga kun wuce, shi kuma bai ƙetare wannan shingen ba.
Wannan shi ne kawai, shi ne kawai. A ƙarshe dai muka nemi ma'aikatan naku, wato hukumar da su zo domin su bincika abin da yake mu ba mu iya bincikawa, tunda su suna shiga ko ina, kuma ba mu iya shiga ko ina. Shi kenan suka je suka same shi, su ma ba su ba ga masa wani abu laifin da ya ba. A Ƙarshe dai muka kira wani abokinmu, Sheikh Awal Adam, yana nan.
Subhanallah. Shukran. Afwan. Shukran.
Yana nan yana zaune a Madina. Ya zo da an san shi, ya tafi wajen kwamandan na airport, ya je ya same shi, ce mishi ga abokinsa, gashi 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 gashi. Ya duba duk abu, ce gaskiya babu wani dalili da aka ce masa na wani laifi da ya yi, ko wani ta'addanci da aka zargin shi da shi, ko wata cuta, ko wani laifin baya da aka ce, babu komai. Kawai abin da aka ce, idan Sheikh Ahmad Abubakar Muhammad Gumi ya zo, ya koma garin su.
Kar a bar shi shigo.
Kar a bar shi shigo. Wannan ita ce kawai abin da aka rubuta. Shi kuma wannan ba shi kaɗai ba ne, an yi malamai da yawa daga duk duniya baki ɗaya. Shi kenan, to shi kenan, khalas, ba wani abu da za mu cika, ba wani ba wani abu. To alhamdulillah, to shi kenan muka daga nan ya fito ya ce mana malam haƙura, malam zai kuma Najeriya. Ka shi kenan muka masa waya, ya ce to ga ce ga abin da suka ce, a babu komai, wannan kakkuda mu. Dama na ji a jikina haka na iya faruwa da ni. To wannan idan akwai wani abin da malam ya yi wanda ya sanya aka yi masa haka, maganarsa dai ta kwana 2 kafin ya taho akan zuwan shugaban America Trump da ya zo ƙasar Larabawa, ya anshi kuɗi mai yawa, wato sannan kuma ba su yi maganar 'yan uwansu ba, 'yan Palestine ana kashe su kullum, ba su yi maganar a tsagaita wuta ba ko a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi, har ma suka ba shi kyautar jirgin sama. To wannan ya sanya ya yi fushi, ya yi magana ce bai kamata musulmi zama haka ba, bai kamata ba zama bayan turawa ba. To ire-iren waɗannan maganganu da yake wannan ƙasa ba ƙasa ba ce ta demokuraɗiyya ko ya faɗi bakin albarkacin bakinsa, ƙasa ce wadda yake kullalliya kuma wata mulukiya ce, da abin da sarki daidai ne dole ka ce masa Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ba shi nasara, kai mishi addu'a kuma ka nuna ba kai fushi ba. To mun saba da yanci, saboda haka wannan wannan magana ta yanci ita ta sanya wato shi Malam Sheikh Ahmad Gumi ya yi wannan magana din.
Irin a Najeriya nan mutum ya faɗi bayanai.
To ashe su kuma suna da masu kai masu rahoton irin waɗannan malamai masu faɗan abin albarkacin bakin su cikin wato yanayi na walwala da kuma yanci, kuma su anan babu wannan a wannan ƙasar. Don haka sai sa suka ce to a koma da shi. Kafin shi an mai da mutane sama da 100 malamai har daga Ingila an mai da su, daga Kuwait.
A wannan dajin bana nan?
Daga Morocco, daga India, daga Pakistan, daga wurare daban-daban na duniya an mai da malamai. Duk wani malami da yake da yancin ya faɗi magana, to an mai da shi, don suna ganin cewa zai zo samu mutane masu yawa ya magana a gabansu, ya zama da cewa an dashe musu farin jininsu a gaban mutane masu yawa. Saboda abin da ya fi alkhairi a wajensu shine su hana wannan malamin mai farin jini kada ya shigo ƙasarsu a lokacin da jama'a sun taru masu yawa. Wannan abin da ya faru kenan. Wa alhamdulillahi an tarbi malam a Najeriya, an girmama shi, abin nan jami'an tsaro sun je sun tare shi, da waɗansu jami'an hukumar abin nan wazara ɗin shiga da ficin Najeriya, wato External Affairs Ministry, sun je, da kuma waɗansu abokanai duk sun je sun tare shi a airport, kuma an girmama shi, alhamdulillah, nan ba wani abu. Kuma gwamnati ta ce za ta shiga cikin wannan magana wajen wato bi masa haƙƙinsa na irin wannan abu da aka masa. Sai da aka bari kuna sha wahala yini guda na tafiya, sannan a ce masa kuma ya dawo. Ba ma yini guda, kwana guda na tafiya, sannan a ce masa ya dawo. Saboda haka muna fatan insha Allah ta'ala haka ba za ta ƙara faruwa ba, ba gare shi ba, ga duk wani malami ma wanda yake a Najeriya wanda yake yana iya faɗar ra'ayinsa saɓanin ra'ayin mutanen wannan ƙasar.
Yawwa, wato akar makalla dai abinda zan ɗan tambaya a nan shine, tun da dai ba a rubuta wani laifi ba, su ma waɗanda suka ce ya koma ɗin, illa iyaka dai kawai umarni ne kawai ya koma. Wato sai dai hasashen in ma dai akwai wani abu, watakila maganan nan ce ta zuwan shugaban Amurka Donald Trump da shi Dr. Ahmad Gumi ya sharhi akai.
Babu, ba wanda ya masa magana wulakanci ko wata magana ko ta tsawa ko wata magana ta wushi da ko wata magana ta tozartawa, babu wanda masa. Sun masa sun san babban mutum ne, babban malami ne, ba dan ba wanda ake haka sai irin sai manyan malamai. Kuma tafiya tana iya kai kowa garin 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 juna, da haka ba wanda zai so ya masa irin abin da bai so, bai kamata ya ma wani ba. Shi ya sanya wato abin bai dame shi ba, kawai ya ɗauka kawai kaddara ce da ta zo daga Allah. Allah bai rubuta ya zo ba, a duk da yake yayi niyyar zuwa, saboda haka Allah da ba shi ladar ya aikata aikin haji.
Zai ba shi niyyar ladan aikin hajjinsa. Ba shi ne faru ba a wannan zamanin, haka ma a farkon zamani.
Yawwa, wato akramakallah, ba ma batun wani ko akwai ƙoƙarin wani sulhu ko magance faruwar wannan abun a gaba?
To, idan hukuma sun shiga ciki, sun yi ma gwamnati magana, an ce shugaban kasa zai zo, a mataimakin shugaban kasa zai zo aikin haji, da shi da ministan external affairs za su zo nan, da shugaban hukumar alhazai. Ina yi wa da maganan nan kuma har aka yi ta wajen hukuma cewa Najeriya ba ta ji daɗin abin da aka yi ba bisa ga abin da ya faru ga ɗaya daga cikin manyan malamansu kuma wakilan wannan ƙasar a dangane da alhazanta don su yi aikin ibada, wato karɓaɓɓiya bisa ga wato akan ilimi. Kaga da shi kaɗai ne malami, da kaga an ja mutane masu yawa. Amma alhamdulillah akwai malamai da yawa wanda za su yi aiki shi in Allah ya yarda. So ba wani ba abin da za a rasa na fatawa, ba abin da za a rasa na ilimi, insha Allah ta'ala.
Ai ma na duba tarihi ma dai, duk 'yan Najeriya ko malaman Najeriya ba wanda ya kai, zan ce aka yi taɓa karramawa sosai irin mahaifinsa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan ƙasa ta Saudiya.
Ba ma ba wai a Najeriya ba, kusan a Afirka ba wanda ake mashi abin da ake masa. Babu.
To ka gani.
Saboda haka
Shi yasa ai shi babban mutum ne shi a nan.
Kuma shi ba
Shi ma Makka, to ya karama kalla, shi ma Makka ya zauna ma.
Na Makka ya zauna Makka wajen shekara 20 yana karatu. Ya yi karatunsa na farko, digiri na farko a nan Makka. Ya yi karatun shi na faɗa biyu a nan Makka. Ya yi karatun shi kuma na uku, wato inda ya yi digirin digirgir, wato PhD, duk a nan Makka. Kuma Makka nan sun kuma su takarda cewa saboda abin da ka karanta da kuma irin wato saninka da muka yi wajen ƙoƙari akan ilimin addinin Musulunci, da mun baka matsayin mufti, ka ba wato ka ansa tambayoyi akan addinin Musulunci, akan kowane al'amari na addinin Musulunci ka ansa. Mun yarda da ilimin ka, insha Allah ta'ala ba zai halaka da mutane ba.
Alhamdulillah.
Ba taɓa kowa wannan ba. Duk ana duk malaman, duk ɗaliban da ke zuwa Saudi Arabia ya karatu, ba taɓa bashi wannan matsayin ba sai Dr. Ahmad Gumi.
Allahu akbar. Malam, kaga sai yau muka sani shi kuma bai dan ce ban taɓa jin ya ambata ma. Ai dai iya abin da na kalla dai ce an bashi wannan irin matsayin ba.
To shi ne.
Eh, sai dai wani abu kawai kar makalla a ƙarshe ko ta jarida da na ga ta sa deports, Saudi deports renowned Islamic cleric.
To ba abin da ba za ka
Eh, wato mana deport za mu fasara shi da an iza ƙeyar mutum, an dawo da shi da ƙarfin tsiya kenan. Shi malam, hakan ya faru?
A'a, na gaya maka a cikin mutunci, mutumin da aka yarda ya shiga jirgin saman da ya ga dama, in ya ga dama ya jira ya shiga jirgin saman gwamnati, in ya ga dama ya shiga jirgin saman 'yan kasuwa, kuma ya zaɓi shiga jirgin saman 'yan kasuwa kuma ya tafi, aka samu shi da ya shigo ya fita. Saboda aka ba wani abu da aka yi masa wanda yake wato na wulakanci ko cin mutunci a cikinsa. Ba magana ta wulakanci, ba harara, ba a masa komai ba, balle tsawa.
Alhamdulillah.
Ba abin nan ba ne. Siyasa ce, kuma siyasa ba ruwanta da maki na da dindindin, kamar yadda yake bata da ainihin masoyi da dindindin.
Akan makalla, a ƙarshe a kanka ke da aka ganka tare da shi. Shin an hana ka shiga masallacin Madina na manzon Allah, ko ana ta zuba ma ido, ko kawai kana ci gaba da ibadar ka kai ba wani abu da ya faru?
Babu wani abu da aka yi mana. Mu da muka jira shi har ya tafi muka sallama da shi, ba abin da aka yi mana. Kuma ba hana mu shiga ba, hana mu ainihin juyawa mu je mu gan shi ba, ba hana mu ba. Ba ya mana tsawa ba, ba abin da aka mana na muna son mu ga dan uwa ba. Abin da kawai suka ce ba zai yiwu ba, don wato ya je inda abin da ake ce ma point of no return.
Ba ba juyowa kenan.
Ba wato ba ya je Magana tukewa, ba dama ya dawo, ba dama shiga, sai dai ya koma. Wannan shine kawai.
Alhamdulillah. Sheikh Hussein Zakariya, muna fata baɗi in Allah ya kai mu mu ga Allah ya raya ka. Dr. Ahmad Gumi yana nan, shi ma Allah ya bashi dama mu sake ganin kun taho tare tap tap kun shigo wannan garin na Madina.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa a yi aikin haji lafiya, a gama lafiya, a koma gida lafiya.
Amin, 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 amin.
Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.